Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, ina gaida dukanku wayanda kuke sauraron mu akan Kibla FM. Alhamdulillah, za mu ci amfani wani very interesting discussion. Ina zuwa muku live. Wanga presentation zai raise so many questions da yake ilimin da wannan bawan Allah wanda zai zo ya walwale muna maganan zai zo da shin nan, wani abu ne da yake bai very common ba. Mutane na find shi very odd, suna find shi, wasu kuma na find shi kuma extraordinary. To however you word it, za mu ci amfani wannan ilimin nan live akan Kibla FM. Sa'an nan kuma akwai wasu interesting questions da wanga bawan Allah zai answer, da yake yayi wasu maganganu wanda yake ya fi a ƙarfin hankalin ni da yawanku wanda kuke sauraron mu wannan lokaci akan Kibla FM. In Allah za mu bashi opportunity ya so mu engaging shi ya clarify issues da kuma points da ya make. Akwai one or two instances da ya raise wani comparison with some very important figure, wani mutum ne, amma mu yi wannan firan duka later on in this presentation. In Allah da topicin da za mu zo the first 30 minutes of this presentation, wanga bawan Allah za mu bari ya walwale. Yana da wani talentin da ake investigate burjin mutane, stars. To wa'anga practices nan yanda yake yin shi da yawa kuma hankulansu yakan zuwa wani wuri, sai su yi wani tunani kaman ya yi kama da wani anyan wato voodoo, turu koko boka. To in Allah da zai doki the first 30 minutes ya walwale, ya differentiate me yasa nashi nan yake in line with the teachings of the Messenger of Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, and ya yi supporting su kuma da Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai doki the first 30 minutes ya yi wannan presentation. Bayan ya gama, ni da shi mun engage briefly. Muka engage, mun buɗe phone lines, ya so members of the umma ku kuma ku zo da tambayoyinku, ya ba ku bayani. Wane ne wanga bawan Allah? Gabanin baku wannan details, Kibla FM muna da website, shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website nan, ku grab details da za ku contact mu da shi. Sannan kuma akwai materials da dama kan wannan website da za ku yi amfani da su. Insha Allah, wanga bawan Allah da zai ba da wanga presentation, sunan shi a Sheikh Shamun Ustaz Jibril, Ghana, West Africa. An haife shi daga Bawku, baban shi wani babban malami ne, Allah ya mashi rasuwa, Allah jikan shi, ana kiran shi Malam Soho. To knowledge nan ya trace back to that great man. To shi kuma shi ya zo da nashi differently. Nashi nan kuma ina da very very interesting. Me yasa? Domin in ji Sheikh Shamun Ustaz Jibril, wai ba wanda ya gwada mishi, bai koya ba, domin in ka gan malamai zamani, sai ka tambaye shi wane ne malamin ka, shi ce malami kaza, wane ne malamin ki, malami kaza. To Sheikh Shamun Ustaz Jibril wai shi bai da malami, ba wanda ya ka aje shi ya ce zai karatar da shi. No, ya hafizi ne na Alkur'ani, wai ya haddace Alkur'ani kuma ba wai wani ya aje shi ya gwada mishi ba. Wannan duka yana cikin wannan mysterious ways shi da mutane suke gani. Don yana da very interesting, mutum Alkur'ani, ka haddace Alkur'ani, ba wanda ya gwada maka. Ina ce ni for myself, first time da na ji wani abu hakan ga kenan. To ba da bacin lokaci ba, zan yi ma wannan bawan Allah sallama, a Sheikh Shamun Ustaz Jibril na Musulunci. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh, kana nan live tare da mu akan Kibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Sheikh Shamun, na gajiya, ya mutan gida?
To alhamdulillah, mun gode ma Allah, komi da kowa duka lafiya lau, mun gode ma Allah.
Masha Allah, to mu kuma alhamdulillah, Kibla FM da mutan duniya sun take seatin su domin akwai one thing That they expect. In aka ji muryan Sheikh Shamun Ustaz Jibril, an san za ji wani abu sabuwa, kuma wani abin da yake bai da common. Like usual, Sheikh, ways ɗinka da kake engage mutane, in ya zo wurin yadda ake investigate stars, burji, ake duba abin da ke ciki, ake duba wato me ya fada, a predict future mutane, a predict wasu events, ana buga ƙwallon kafa ne, an ji muryan Sheikh Shamun Ustaz Jibril ya yi prediction, ka yi shi daga World Cup Brazil, ka yi wato election kana yi, wa'anga ways ɗinka nan, it's not ba wani abu ne da yake mun saba muna gani ko muna ji ba ne. To, akwai wasu kuma na nan, in suka ji wasu na wani abu haka nan, a ashe hankalin su te gidajen boka da kuma wurin turu da sauransu. Amma ka insist ka ce naka nan is different, kai baka use wannan sources nan. To yanzu suna su ba da the same, kind of identical results an suka yi wannan binciken sunna. To inda aka present three identical results, ga naka, ga na mai boka, ga na mai turu, ya za mu differentiate kamar naka nan bai gano wanga two evil ways ba? Naka nan ya za ka back shi up kamar Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun supporting shi? Ina son ka doki the next 30 minutes ka ba da wannan wato evidences. In ka sauke, ni da ka mu engage, ya so mu zo da kuma al'umman manzon Allah su kuma su kawo tambayoyinsu. In kun kira, an kawo ku kan air, ku yi tambayan ku kuma a yi shi briefly. In mutum ka zo, zan baka one minute ka yi tambayan ka, ya so ka clear line na wani kuma ya samu shigo. Ban son ku zo ka expect kaman ka hold line na for 5 minutes. Za mu buga different ball game. Mun je one minute per caller. Ka buga tambayan ka, Sheikh Shamun Ustaz Jibril ya breaking shi da ya baka answer, wani kuma ya samu ya zo. Ina ce mun ci amfanin presentation nan better that way. Boka, tuyan turu da kuma other sources. Sheikh Shamun Ustaz Jibril, doki abin maganan nan ka walwale muna 30 minutes. Me yasa naka ya sha bamban da su? Me yasa kuma naka wato bai da wani conflict da Deen of Islam? Ways da kake yi su nan, me za ka supporting su da shi, ka backing su up da shi? Quran and the Hadith, the Sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, mutan duniya ana sauraron ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيد الأمين ورسول الثقلين وعلى آله المشرفين الطاهرين وأصحابه المتواضعين التابعين وأمته خير الأمة العالمين. Manyan mutane, manyan shehunai da sauran masu sauraron mu maza da mata, manya da yara, duniya baki ɗaya, musamman host ɗin da ke riƙe da abun ga, Sheikh Fuad Umar, da sauran masu taimakon shi, ina muku sallama na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar dai tambayan da ka tambaya game da batun bambancin boka da tsafi da lissafi, shine hisabi ko falak, da sauran abubuwan gaibu da na shaidanu. To alhamdulillah, cikin ikon Allah Allah zai bani iko da izini in yi ma bayani dalla-dalla. To alhamdulillah, ni dai cikin ilimi abin da na sani, Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko Alkur'ani ne don kan da za a shirya da mutane, a hori mutane kan da za su yi aikin ibadansu ta wurin sallah, Ta wurin azumi, ta wurin zakka, ta wurin aikin haji, da sauran kalmar tauhid na la ilaha illallah, da sauran ayyukan addinin musulunci, wanda idan aka ɗauki aka yi daga nan duniya ya ɗauki mutum ya je da shi lahira har zuwa jannatul firdaus. Innal ladzina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu firdaus nuzula. Innal ladzina amanu wa amilu salihati ulaika humul khairul bariya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika ila akhir al aya. To don shi Alkur'ani ne, mutanen da suka yi imani da Allah, suka yi aikin kirki, suka tsaya kan gaskiya har aka kabi ra'ukansu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanat lahum jannati firdaus nuzula. Aljanna alfirdaus zai zama wani masauki wanda za su sauka ranar tashin alkiyama tare da manyan annabawa da manyan salihai da manyan siddiƙai da manyan shuhada da sauran abubuwan mutanen da Allah ya halicci. Wa mai Allah wa rasula wa ulaika ma allazina an'ama Allahu alai min annabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To don shi waɗannan mutane idan suka tsaya kan istikama aikin shari'a, to waɗannan mutane inda za a kai su kenan. To alhamdulillah, bayan wannan kuma akwai wani fannin Alkur'ani na iya magana, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda masu iya magana ne, ba wani sana'a cikin wannan lokaci sai dai sana'a ne na iya magana. In dai ka iya magana, to kai ka zama shugaba. Sai Allah ya sauko musu da kamusun iya magana, shine Alkur'ani. Don shi za ka gan wasu maganganu, wasu su wadu ha ha, wani kamar za ta la ha, ga sunan ha ha ha, ga shi suratul Muhammad, kum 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 kum, ana dai nuna iya magana. Ga ita rabati sa'a wan shakal kamar, kowanne ya ɗan da ra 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 ra. Ga kasani Allahu, kowanne akwai Allahu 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 Allahu, ga shi nan daban-daban. In dai ka ce ka iya magana, to sai ka gamu da amirul fasihul lisan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani fannin Alkur'ani kenan. Sai akwai wani fannin Alkur'ani kuma, shi wannan fanni shine fanni na mu'jiza. Bismillahir rahmanir rahim. Ittarabat as-sa'a wa shakal kamar wa in yaraw ayati yuridu wa yaqulu sirrun mustamir wa kazzabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga manyan kafiran duniya wanda suke musu abubuwan da kake da shi na mu'jiza, su Asim bin Wa'il, su Nadir bin Hari, su Amsati Sami, su Abu Jahal, su Abi Lahabi, ga su daban-daban daban-daban, su mai bunala, duka waɗannan manyan kafirai ba su yarda da abubuwan da suka ce kamar in dai kai annabi ne, ka nuna musu wani mu'jiza, abun da ya gagari hankalin mutane. Abubuwan da ake na mamakai a kan kasa duka mutum ya iya forge ko ya yi wani 419 ya yi. To amma ga wani abu da ke sama wanda hankali da sauran ainihin tunani bai kai wurin ba, shine rana ko wata. To ka bari wanga wata ya sauko ya zo bisa kanka ya yi kalmar shahada, ya rabe je bisa kan Kaba ya yi kalmar shahada, duniya duka kowa ya gani, sannan mu yadda kamar kai annabi ne. Itarabati sa'a wan shakal kamar wa iya rau ayati yuridu wa yakunu sirrun mustamir wa kazzabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da suka nemi haka, Allah ya hori wata ya zo bisa kanka, ya zo ya rabu guda ya je Kaba, suka yi kalmar shahada suka gamu, wa kazzabu. Karshe suka ce wai ai to wannan dabara ne, sihiri ne, karya yake. To kaga wani fannin Alkur'ani kuma kenan. Wani fannin Alkur'ani kuma yana batun tattalin arziki, kan da za a yi a nuna ma ya za a yi a gyara economy kaza, ya za a yi jiha kaza a gyara, ya za a yi jiha kaza a gyara, ya za a yi jiha kaza a gyara. To waɗannan fanni kuma shi kuma yana nan. To yana nan fanni daban-daban daban-daban daban. To don shi haka Alkur'ani yake. Don shi in ka fahimci Alkur'ani kamar batun alwala ne, batun suna ne, batun aure ne, batun zakka ne, batun tauhidi ne, batun aikin haji ne, batun haji ne, batun zumunta ne, da batun kyauta ne, to kai ma fahimta ka kenan. Amma Alkur'ani duk wani fannin da ka sani duka, Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in.
Ba abun da ya sa muka rage cikin wanga littafi ko na kwayan zarra. Ashe Allah ya kawo komi da komi, juz'iyya da kulliya. To alhamdulillah, akwai wani fannin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka Alqur'ani dai na nan. Hello?
Bismillah, bismillah, mutan duniya na sauraron ka, bismillah.
Yanzu haka Alqur'ani na nan shattab ɗanyinta, wato muna aikin haji ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna aikin zakka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abun da muke yi na aikin da muke yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka har yau muke tafiya, haka nan zai zo ne mutawatir har zuwa tashin alkiyama, al'ummatan da za su zo duka. To waɗanda abubuwa kenan na shari'a. Yanzu mun faɗi Alkur'ani, akwai hanyar shari'a, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Alkur'anin da Allah ya shirya shi ma kowane al'umma, Alkur'anin da Allah ya shirya shi ma al'umma na sallallahu alaihi wasallam bisa kan shari'a wanda aka shirya, shari'a wanda yake sayayyen shari'a ne wanda za a ɗauki ana aikin hukunci na shari'a. In kai sata a yi ma kaza, in kai shagiya a yi ma kaza, in kai zina a yi ma kaza, in kai karya a yi ma kaza, in kai kashe mutum a yi ma kaza, in kai kaza a yi ma kaza. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sai akwai wani kuma fannin shi na mu'jiza. To yanzu har yau har gobe, duk wani kasan da akwai hukuncin musulunci, kamar Saudiya, kamar Syria, kamar Jordan, kamar Bahrain, kamar Kuwait, kamar Egypt, kamar Turkey, kamar Indonesia da sauran ƙasashen da akwai shari'a, har yau har gobe kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ne, shari'a ana tafiyar da shi. To mun ji. To yanzu na mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake riƙe da shi lokaci, ka sani wasu da mu'jiza suka shiga musulunci, wasu kuma da ainihin shari'a ko batun aikin abubuwan ibada suka shiga musulunci. To yanzu haka mu'jizan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, na mu'jizan ko a ya wuce ya kare kenan. To mu'jizan da kanshi shine Alkur'anin da muke da shi. Don shi akwai abubuwa daban-daban daban-daban daban. To ni da almuhim dai abin da yasa na kawo wanga shimfiɗa, abin da yake harka da shi shine ainihin hisabi ko abin da muke batun falak. Wato adadi ne wanda ake ɗauka a narnarta waɗannan adadi, sai a ɗauki wannan adadi ya juye zama wani magana, information. To wannan abu kuma ba ko ina na samo shi ba, cikin Alkur'ani nan dai ne na samu wannan abu. Kuma kafin ni in zo in yi, al'ummatai sun yi daban-daban, amma babban hujja shi ne Alkur'ani a sallallahu alaihi wasallam. Cikin ne in ke samun waɗannan abubuwa, yake narka abubuwan nan in ke harkokina. In ka zo nan ga kusa cikin suratul Isra'i aya na 12, yana magana ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn فمحونا الآية الليل وجعلنا الآية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Kaga Alkur'ani ke magana, mun sanya ayoyi guda biyu, shine dare da rana, ayatain, wa ja'alna al-laila wan nahar ayatan, kamar kan yake magana cikin suratul Isra'i aya na 12. Mun sanya dare da rana su zama ayoyi guda biyu, in ji Ubangiji. Sai wa ja'alna ayatal layl fama hauna ayatal layl wa ja'alna ayatan nahar mubsira. Sai muka sanya dare ya zama lokacin hutu da lokacin asiri, shine kamar kan da ya zo cikin suratul Naba'i, kamar kan da ya zo cikin suratul Naba'i. Muka sanya dare ya zama lokacin da za ku pass away, kamar wato za ku huta, za ku zauna ku ga iyali, ku yi abubuwan da za ku yi, ku samu concentration. Wa ja'alna al-ayatan nahara mubsira. Sai muka bari aya, wato sign na rana, ya zama abun fili wanda kowa da kowa ke gani, ba sai an sa light ba. To me yasa Allah ya yi wannan? Litabtagu fadlan min rabbikum. Allah ya yi ya ji tausayin ku saboda ku samu abun da za ku ci ku rayu.
Ku je gona, ku je ku yi ciniki, ku je ku nemi ilimi, ku yi wasu ma'amaloli daban-daban. Da ya kare kuma sai ya ce wali ta'lamu adada sinin wal hisab. Akwai a tafiya wurin nan. Bayan kun nemi abubuwan da za ku ci da abubuwan da za ku yi guzuri, li ta'lamu adada sinin wal hisab. Da rana, da dare, da wata, da abubuwan da kuke gani sky da menene, Allah ya yi ne saboda ku gane adadin kwanaki, saboda ya kaddara ranar da za a haifi wani, ranar da wani zai mutu, ranar da wani zai yi kaza, da abubuwan da ya yi. Lita'lamu adada sinin, sai ce wal hisab, da lissafi. Mahallin shahid nan, da Allah ya ce don ku nemi sanin kidayan shekaru, sai ce wal hisab, da lissafi. Yanzu wani lissafi za a yi? Amma ƙarshe sai ce ya shirya komi, ya yi komi perfect, ya yi komi ainihin cikakke kamilan, ba wani kuskure, ya yi komi, ya fassala komi kan da ya yi na rayuwa duka, ba rana da wata da tauraro ba. Duk wani abun da ka sani Allah ya fassala shi tafsilan, fassalawa. To don shi kayan waɗanga abubuwa nan gani muke da ainihin magana, muke da bakin da za mu nuna ma duniya abin da muke ba mu muka faɗi ba, Ubangiji ya faɗi. To ka gani, yanzu bayan ya yi batun kusan adadi, sai ya ce wal hisab. Yanzu za a tambaya wal hisab, wani lissafi Allah ke magana? In lissafin rana kake magana da wata, Allah ya ce lita'lamu adada sinin. To wani hisabin da yake magana, wani lissafi yake magana? To wurin nan ne za ka samu wanda Allah ya sanar da su, fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Ku nemi mazuwa sani idan ku ba ku sani ba. Alqur'ani ka'idan shi, Allah ya yi magana, ba mai fassara magana Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mai hankalta hangayen magana Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hangayen magana, sai dai manyan sahabban da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sahabban nan kuma manyan tabi'ai, haka nan ake zuwa har aka zo karnin mu. To don shi maganan da Allah yake maganan nan cikin mu ma muka ɗauki hikiman mu. Allah ya ce, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha? Ba ku tadabburi ne, ba ku tunane, ku fasa, ku penetrate, ku shiga cikin Alqur'ani, ku duba ko zukatan an kulle ne? To mu misali ni musamman na ɗauki wannan aya sai na penetrate kan wal hisab nan cikin kenan na samu ka iya ka samu abajada, alif yana da adadi kaza, ba'un yana da adadi kaza, ta'un yana da adadi kaza. Kaman kan da ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana, ya ce kamar wanda ya karanta alif an ba shi lada kaza, ba'un lada kaza, alif lada kaza, lamun lada kaza, mimun lada kaza, kamar alif lam mim sai a baka lada 30. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wanda ya karanta alif an ba shi lada 20 ko an ba shi lada 50 ko an ba shi lada 200, sai ce 10. Wanda ya karanta lamun 10, wanda ya karanta mimun 10. So from wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam muka iya muka penetrate alif lam mim 30 kenan. To cikin 30 nan shi ma muka penetrate, alif nan mu ma muka iya muka bashi wani abun ga daban, lamun nan muka bashi wani harafi daban, mimun nan kuma muka bashi wani harafi daban. To kaga wannan ne wurin nan ne muka samu game da batun adadin hisabi. Don shi in za ka zana Fuad Umar, fa'un nan sai ka bashi abun ga number shi, ainin nan sai ka bashi number shi, dal nan ka bashi number shi, Umar ainin nan ka bashi number shi, mim nan ka bashi number shi, ra'un nan ka bashi number. Sai ka zana shi in number form. So ba ka zana shi wani abu. So in wani ya gani zai gane ya. Misali, idan ka je hospital, akwai wani rubutun da za a yi ma, in ba cikakken doctor, kwararren doctor ba, ko me su ka baka san abin da aka zana ba. To kaga ire-iren waɗannan ne aka gama aka samu lissafi. Ban da shi, idan ka je cikin surat Yasin, ya ce washamsu tajri li mustaqarrin laha, zalika taqdirul azizul alim, wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Ubangiji ke magana, ya ce rana da kuke gani yana
Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Sheikh. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Sheikh. To, ina ce mun lose Sheikh Shamun briefly. Za mu yi ƙoƙari mu kawo shi back on the air ASAP. Kuna sauraron mu live a kan Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wow. Ba su ma komai ba tukuna, yanzu abin za su ma. Da yake akwai wasu questions da clarification da za mu buƙaci a Sheikh Shamun ya kawo muna. To, alhamdulillah, mun samu Sheikh Shamun back, za mu zo da shi back on the air, you continue. To, bismillah Sheikh, kana back on the air, I continue.
Hello?
Na, masha Allah Sheikh, kana back on the air, a ci gaba da bayani.
Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Rana yana tafiya kan orbit shi, yana rotate fully, ba kamar misali kamar mutum ya doki faranti ko ya doki wani ya suna shi wani cap ko wani abu ya sa cikin yatsun shi, shi yana wine shi. Kaga abun nan na wine amma ba tare da yana move ba. Ma'anar abun da Alkur'ani yake nufi kenan. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Da haka Allah ya kaddara ya shirya ma wannan rana yana iya yana tafiya ba tare kaman kan da kwaban lori ke guduwa ba, amma wani yana guduwa na amma ke na tsaye wuri guda. Zalika taqdirul azizul alim. Haka nan ne Ubangiji ya shirya ya wato ya hukunta wannan abu. Al-aziz, Ubangiji buwaye, al-alim. Hello?
Na, salamu alaikum, masha Allah, ana saurara, bismillah Sheikh.
Al'alim buwayayye, al'alim masani. Wal kamar kaddanna aw manazil. Sai Allah ke sai ba mu labari, to ai kun ga kan nan rana kan da yake move kan orbit shi, amma wata yana da manazil. Wal kamar kaddanna manazil hatta ada kal urjunil qadim. Shi wata yana da ainihin station, kamar movement shi nan ba movement rana ba ne. Shi yana da ainihin station, yana tafiya, yana da station by station by station by station har ya zo ya komo original position shi. Da shamsu yan bagila an tukal kan wala lai sabituna wa kullum fi falakin yasbau. Amma da ranan da watan movement da suke yi, kowa duka na bin channel ne su ne, kowa duka yana bin hanyar da mu su Allah muka shirya musu ne, ba wanda zai bi wani hanya da ba wanda zai fi hanyar shi. To amma cikin ikon Ubangiji, ranan da guda ya ce hanyar shi ya shiga cikin guda, sai a samu eclipse, sai a samu eclipse of the moon, sai a samu eclipse of the sun. To kaga Alkur'ani nan ga bai buɗe baki ya faɗi nuna kamar yana magana eclipse of the moon, yana magana eclipse of the sun ba ne. Amma kai za ka ɗauki hikiman maganan da yake magana kan ya buɗe ma rana channel shi, ya buɗe ma wata channel shi, wannan hikima saboda ranar don kowanne na da hanyar shi. Amma ranar da failure ya zo, amma failure ba game da ba wai Ubangiji ya fail ba, a haka Ubangiji ya tsara a ranar da za su hadu, amma a ka'ida ba abun da za su hadu ba ne, saboda kuma ya halicci eclipse, eclipse na dole ya faru. To kaga waɗannan abubuwa duka, waɗannan hujjoji ke nuna kamar Alkur'ani akwai batun hisabi, akwai batun falak. To dai shi dalilin da ya sa kenan. To kaga nan ga batun eclipse of the moon da eclipse of the sun na, ai Allah bai yi muna direct ya ce eclipse of the moon, bai muna direct ya ce eclipse of the sun. Amma kai mutum ne, shi yasa ya baka hankali, ya kamata ka doki hankalinka ka gane wasu abubuwa. Shi yasa wani wurin yayi magana sai ce inna fi zalika la'aya liqaumin ya'lamun, inna fi zalika la'aya liqaumin yu'minun, inna fi zalika la'aya liqaumin yatafakkarun, inna fi zalika la'aya liqaumin yatazakkarun, inna fi zalika la'aya liqaumin ulul albab, inna fi zalika la'aya liqaumin ya'qilun, inna fi zalika la'aya li ulil nuha. To dai shi ya kawo waɗangani ba saboda kowa ya gane movement rana da wata ba, sai mutanen da Allah ya yi su masu kwayan hankali, ko mutanen da ya yi su masu hikima, ko mutanen da ya yi su masu tuntuni, ko mutanen da ya yi su masu finkayan nisa. To ka gan waɗanda abubuwa ke. Idan muka kuma cikin suratul Kahf, ya ce wa labisu fi kahfi salasa mi'ata sinina wa zadu tis'a. Musa Allah mu muka ba Ashabul Kahf, suratul Kahf kenan wanda ke da aya 111. Ubangiji ya ce wa labisu fi kahfi salasa mi'ata sinin.
Mutanen Ashabul Kahf, mu muka bar su cikin wannan kogo salasa mi'ata sinin, 300 years, wato shekara 300, wazdadu tis'a, sai muka kara musu shekara 9. Yanzu in ka ɗauki wanga on the surface arithmetic, sai ka ga kamar in za ka duba ka ga kamar wani yaren taka kenan, wani maganan yaren taka kenan ke cikin Alkur'ani. To in ka ɗauki surface hankalin ka za ka mu Allah mun su Allah muka bar Ashabul Kahf 300 years, sai muka kara musu 9 years. A why not Allah ya ce Musa Allah muka bar su cikin kogon nan 309 years, amma sai bai use conjunction word and nine na ma, sai ce muka bar su 300 years and 9 years. Misali, je ka sai mini abinci cikin kenshi guda, in ka ce ka sai na $300, ka kara na $9 cikin kenshi nan, what is the sense? Ba sense cikin maganar la. To in ka ɗauke Qur'ani ta soke, ka gan kamar yarantaka ne, amma ba haka nan ba ne. Wala bisu fi kafin, Musa Allah muka bar Ashabul Kahf salasa mi'ata sinina fi adadi shamsiyya. Musa Allah muka bar Ashabul Kahf cikin wannan shekara 300 adadin shamsiyya, wazdadu tis'a, sai muka bar muka kara muka cikin shekara 300 na shamsiyya na wazdadu tis'a. Amma in ka ɗauke shi lissafin January, ka same shi 309 years, abinda ayan ke nufi kenan. To dan shi ka zo za ka yi fassara 309, ka ga kamar wani ya duba kamar Ubangiji ko ya magana Alkur'ani akwai yarantaka. Amma ta Allah an zalika uluwan kabira, Allah ya yi nisa da yarantaka da charges da zukanci. Zukanci ka ni bai kai ka fahimci ba, saboda wa ma arsalnaka illa kafatan linnas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamin nazira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ma halitta duka baki ɗayan dai, shi ba zai yi lissafin nan ta kan lissafin Muharram ba ne, yana lissafin nan ta kan lissafin miladi, yana kuma lissafin nan ta lissafin Muharram. Dalilin da yasa ya zo wazdadu tis'an nan kenan. Wato kowane 100 years, kowane 100 years, ko hello?
Masha Allah, ana sauraron ka duniya. Bismillah, Sheikh.
Wato kowane 33 years akwai leap year. Kowane 3 years kan Islamic calendar, bisa kan lissafin maluma adadi, kowane 33 years ka samu leap year. So in 33 years nan ka samu leap year, sai wala bisu fi kafin salasa ya tafi. So 300 years nan leap years nawa za ka samu? So cikin leap year da za ka samu 300 years nan ka samu 9. Shi yasa Allah ya ce wazdadu tis'a. So wannan 9 nan ba complete year ba ne, leap year ke ne yake magana. To waɗannan abubuwa ne muke da ilimin falak ciki kenan ake da ilimin falak nan. To dai shi ko bayanin Alkur'ani ma na shari'a ya dole ne ka san ilimin falak sannan ka iya ka bari ya samu ma'ana. Ma shi ba wani ya ce kamar akwai childish, it's a childish language cikin Alkur'ani. Kuma an aka sifanta Alkur'ani da childish language, an cuci Allah, an cuci Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka cuci shari'a, aka cuci musulmin duniya baki ɗaya. To Alkur'ani ya fi wannan. So leap year da ka gan ya ce mun kara 9 years na, the 9 years are not complete years, they are leap years. Shi yasa bai kara su da original 300 years nan ba. Ciki kenan muka samu batun ilimin hisabi da ilimin falak. To don shi akwai hujjoji da yawa da yake magana ilimin hisabi, akwai hujjoji da yawa da yake magana falak. Cikin Brazil 2014 World Cup, na yi batun German za su ci. Ana 3 days za a buga match ba a buga ba. About 10, 32 teams duniya, 32 teams za su buga match. Sai na ce German ya ci. Da na ce German ya ci nan kuma ban tsaya wurin nan ba, don maybe akwai wani ya iya guess shi ma German ya ci. To na ce German ya ci, wani kuma ya ce German ya ci. It means shi nan shi kuma ya zama kama na ke. Da na ce German ya ci, sai na ba da breakdown dalilin da ya sa na ce German zai ci, amma ba na ce zai ci ba ne don jahilci ko don sa'a. Hello? Hello?
Na, bismillah, duniya ana sauraron ka, Sheikh, bismillah.
To don shi da na ce za su cin nan, ba wai na ce don sa'a ba, don ilimi ne. Don wannan dai da na ce za su cin nan, wannan dai na ba da breakdown. Sai na ce kamar German an sa su cikin group G. An sa su group G. Coincidentally aka sa su group G from FIFA arrangement. To shi na doki group G nan, G na A, B, C, D, E, F, G. That's the letter seven when you represent from figure representing seven. Banda shi, Germany nan da kanshi G E R A M N Y, G E R M A N Y, seven letter word aka form Germany. Banda shi, Germany da kanshi ya start with the letter G, which is representing seven. Banda shi kuma, match nan da na duba za a buga final match na ya ce end cikin July. January, February, March, April, May, June, July, which is the seventh month of the year. Banda shi kuma, German sun ci seven goals sannan suka fita cikin group stage nan. Banda shi kuma, German semifinals su da Brazil sun ci seven goals. Banda shi kuma, German ana 7 minutes final match na akari suka ci goal nan. Banda shi kuma, wanda ya ci goal nan sunan mai shi Goda, Goda nan kuma na start da G, which is representing seven. Amma banda shi kuma, Germany suna samun top 10 in suka gamu da wani garin da yake end da A, kamar su da America, German versus America, USA, German versus Ghana, Ghana ya end da A, America ya end da A, Algeria ya end da A. Don shi garurukan da ke end da A, sai German na end da Y, Y da A nan ba su meet, su duka mai gidan kansu ne, they are two separate entities, kowa mai gidan kanshi ne kan ilimin hisabi. Y ya nan da alif nan ba su haɗuwa, duk wani kwararren malamin hisabi wanda aka yarda da shi ya san kamar waɗanda harfofi ba su gamuwa. To dai shi in German ya meet da Ghana, duba Ghana 2-2, sai German da Brazil, sai German da Brazil 7-1. Don shi hankali bai doka ya za a yi Ghana ya draw da German 2-2, sai Brazil ya yi 7-1 to Germany. Saboda ya'un nan in ya gamu da lamun, lamun nan mace ne, lamun nan wani abu ne kankani bisa kan ya'un nan kan ilimin falak. So don shi in ka gan German da Brazil 7-1, German da Portugal 4-0 ko 4-1, to ka gan saboda Brazil ya end da L, Portugal ya end da L, German ya end da Y. So in Y ya meet L na yana walk over. To waɗannan abubuwa ne aka gaggama aka fito da information na da abubuwan da za a ci, free kick da za a buga, yellow card da za a karɓi, wane ne Thomas Muller zai ci da komai duka. Yanzu a faɗi ne, tun da aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam har ranar da sun Germany na wani mai boka ko wani aljanni ko wani matsafi ya yi wani abu wanda yake da record beyond reasonable da duniya sun yadda kamar eh ya gani ni ba sa'a ba, a kawo akwai wannan te a kawo tun zamanin Annabi Adam har yau. To wannan ke nuna kamar wani abu ne na mu'ujiza. Kai kuma ka ga annabawa ba su yi ba ka ce ni na yi. A'a, ni na zama tattaba kunne annabawa ne, ina yi musu abun da ya kamata su sun wuce wannan. A ce wanda annabi ya ce zamani ya ce ya kawo breakdown ga aiko ma bayan annabcin shi ne wanda shi yake magana direct da Allah na batun jinin. To mu sun bar muna wannan ne saboda mu yi wasa da duniya. In aka ji batun mu aka ji tsoro aka zo wurin sai mu ce mu tattaba kunne annabawa ne da musulunci. Wala kad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-aziz. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Hijr ya ce wala kad atainaka sab'an min al-masani.
Bitakid mun baka ayoyi na yabo guda bakwai. Shine suratul Fatiha, kamar kan da ya zo cikin tafsirin Abdullahi ibn Abbas. Wal Qur'an al-azim, da Alqur'ani mai girma. Utitul kitab wa mislaha, mun baka littafi da kwatancin littafi, kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Mun sanar da kai ko za mu sanar da kai abubuwan da ka kasance baka sani ba, falalanka da darajanka yana da ainihin matsayin da ke gaban Ubangiji. To kaga in ka buga wala kad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim, ka sa shi ka penetrate shi kan hisabi, ka collate shi da bal huwa Qur'ani majid fi lawhin mahfuz, ya fito ma da page date da za a buga match nan da abubuwan da ya kama breakdown abubuwan da za a yi duka har tashi alkiyama. Zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wannan falala ne daga Ubangiji wanda Allah yake ba duk wanda ya gan dama. To dai shi ma Allah akwai hujjoji da yawa, ba alfahari ba ne, mu'ujiza ne wanda ake cin alfarman mu'ujiza. In ji ana tauna tsakuwa ne aya ya ji tsoro. Dutse, in ka ga mutum ya doki stone yana taunawa, dutse mai ƙarfi, in kana riƙe da aya ko cingom ya kamata ka koma baya. To don shi mu da wani wanda ke da wani abu irin ke gani sai a ji tsoron musulunci. Amma za ka san batun sallah, batun azumi, batun haji da menene, kullum kafirai sun ta kashe musulmin duniya. Da abin da ke ciki kenan, da wannan ne ainihin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan har yau har gobe, muka mutu kuma an kawo wanda Allah zai ba su wani hanyar da za su penetrate mu'jiza. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Mutanen da suka yi ƙoƙari cikin mu, cikin bautan Allah, cikin tsoron Allah, cikin ainihin ƙoƙari cikin Allah, lanahdiyannahum subulana, Musa Allah za mu shirya musu hanyoyinmu wanda ba mu shirya ma wani halitta ba. Wa inna Allah lama'al muhsinin, da gaske Allah yana tare da mutanen da suka zama musulmai masu kyautatawa. Almuhim, saboda lokaci ya kai 30 minutes nan, ban so in tsaya ko zuwa lokaci, ina so yi ƙoƙarin in samu wuri in jingina, ina ko wani maganganu sai a tambaya. Wani rana wani ya min tambaya batun 11 minutes after 11, da na ce kamar 11 11 wani lokaci ne na hisin shi ya fi kowanne hisi cikin Saturday. Sai tambaye ni kamar me yasa Allah bai ce 11 11 cikin Qur'ani ba? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai batu 11 11 cikin Qur'ani ba? Me yasa sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina ba su yi magashe ni zan yi? Sai na ce gaskiya ne. Allah ya bar babu ijtihad. Annabci har tashi alkiyama ba annabci. Ba wanda zai zo ya ce shi manzo. Amma babu na ijtihad Allah ya bari. To yanzu da annabawa sun iya sun gane sun yi magana 11 11 na, ai yanzu mu wanne za mu samu mu yi magana ya zama hujja su mu. Laqad alimtum allazina tadaw minkum fi sabti fa qulna lahu kunu qiradatan khasi'in. Allah ya umarci mala'ika Jibril ya daka ma mutanen da suka yi girman kai, suka yi taurin kai, wanda suke kama asabu sabt, masu kama kifi ranar Asabar, yadda musu sa suka zama bilori daga mutuntaka suka zama bilori ranar Asabar, yanzu Ubangiji. Amma da ya faɗi ranar nan, mai tambaya ya tambaya wani time, ko 24 hours na Asabar nan duka ake ta daka musu sawa. To wannan sai Allah ya bar muna, ya bar annabawa ba su taba ba, ya bar sahabbai ba su taba ba, ya bar tabi'ai da tabi'i tabi'i ba su taba ba, saboda mu kuma mu samu taba, mu samu weapon magana kamar eh mun discover wani abu kaza. Kai kuma in ka ce ka gagara, kai ma kawo wani. Dalilin da ya sa kenan, dalilin hikiman da ya sa annabawa ba su taba ba da abubuwan nan, saboda wanda zai zo ya taba shi ma weapon da zai samu ya yi magana kenan, kamar Allah ya mai baiwa. To don shi akwai waɗannan ire-iren abubuwa da yawa. Almuhim, sauran ilimi yana hannun Ubangiji.
Masha Allah. Sheikh Shamun, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mu live akan Kibla FM, sunana Fuad Umar. Kibla FM muna da website shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku grab details, ya so ku kira da tambayoyinku nan ga zuwa 10 minutes mun soma daukan tambayoyin na ya so a Sheikh Shamun Ustaz Jibril ya ba ku bayani. Sheikh Shamun, ka yi make a lot of point, ka bubbuga kan wato corners da yawa, ka kawo ayoyin Alkur'ani, ka make argument ka, duniya sun saulara akan Kibla FM. Ni kuma na attentively na ji abin da ka faɗa. Akwai wasu tambayoyin da zan wulga maka, sa'an nan kuma buga maka wani clip, ya so ka answer question. Na farko, Sheikh Shamun Ustaz, once again muna maka godiya. Ka magana ka ce Germany in suka face garin da wato ke end with A suna samun tough time, ko ba haka ba?
Haka nan ne.
Masha Allah. To, ni kuma cikin memories na da kuma recording da na zan reference shine wato on April 14th, 1993, Ghana versus Germany, the score 6-1, Ghana 1, Germany 6, April 14, 1993. Sa'an kuma July 22nd, 2016, Germany 11, Ghana 0, women soccer. Na farko 6-1, men's soccer. The Black Stars in the German national team, men's national team, 6-1. The women's national teams, 11-0. Sheikh, wanga yana sound tough time, ko dai abin yakan work sometimes, sometimes kuma bai work? A doki mintoci 2 a clarify.
It's a very intelligent argument. Sai a tambayi wanda ya kawo waɗanga challenges nan, wannan time nan wani group aka sa Germany, wani group aka sa Ghana.
Na'am, shi sa calculation yana yi change kenan.
Not changing, depending on kamar wani group, ai German suna group G.
Shi yasa ya kamata World Cup kawai, wannan calculation na World Cup kawai zai work kenan, ko dai in general German
Not World Cup, kowane match ne, ya depend groupin da aka sa. Shi yasa inda ka bi argument na ma da maganan da aka kawo ga bai da need.
To yanzu ga wanga 11-0 na.
Shi ne German ya sa da G. Coincidentally sai aka doke su aka sa group G.
Masha Allah. To, Na muna ji, na bismillah.
Hello? And the G is representing seven of the letter A, B, C, A, B, C, D, E, F, G, which is representing seven in letters and figures.
Interesting. Now.
Sai scheduling match nan kuma da za shi ya end, ya je ya end cikin July.
Na'am.
And July is the seventh month of the year. And Germany kuma spelling shi na seven.
Na'am. Shi yasa yanzu ga ina son clarify in abin nan in ba World Cup ba ne, ordinary match na ke bugawa Germany Ghana, wannan yana end da A, kace kamar America ya yana end da A, USA A, in suka face wannan garuka suna samun hard time, yana become a very competitive match. So yanzu ga 6-1, 11-0, Sheikh, wannan
Shi ne ke faɗi na tun start batun stages da aka sa, wato batun hisabi batun gida-gida ne. Ban san ka san batun alfak ba. So grupin da aka sa Germany na shi ya kawo wannan calculation, amma ba shi ba da bai dukan wannan.
Interesting, masha Allah. Na muna duniya na saurara, na'am.
Grupin da suke kan nan da arrangement da ya zo wata da shekara da menin da menin, misali, hello?
Na'am, Sheikh, bismillah. Ana sauraron ka duniya, bismillah.
Kana iya ka gan wani Fuad Umar wani gari, amma ya ma da Fuad Umar, amma ba shi Fuad Umar ba. To don shi grupin da aka sa sun nan
Na'am.
Ai an yi kamar akwai adadi 32. Ya depend kan adadin nan ne, kan adadin ake abun ga. Amma mu doki kamar
Na'am, ana saurara, bismillah Sheikh.
Mu doki kamar ordinary match Kamar team guda kadai ne, ba wani abun ga ba sa cikin group ba, ba shekara, ba komi, ordinary match. Shi yana dukan wani angle daban. Amma wanga an shirya ne aka sa su duka, ya zama kamar competition. So wannan na shi ko ma ordinary match na ma ne haka nan, amma wangan nan shi nan group da aka sa Germany da kan da arrangement jin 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 na ya zo nan, shi ya kawo wannan harafin nan, wannan wuri bai da ƙarfi.
Na'am.
Saboda bakwai na, saboda jin da ke wurin na ya bari wannan abun gannan, wannan y na in ya gamu, ya'un na in ya gamu da alif nan bai da ƙarfi.
Masha Allah. To, yanzu Na'am, bismillah Sheikh, bismillah.
Misali, hello? Alaska, akwai mai kuɗin Alaska ko ba mai kuɗin Alaska?
Mai kuɗi?
Mai kuɗin Alaska akwai shi ko ba shi?
Akwai the whole United States arziki Allah, akwai masu arziki sosai, na'am.
Okay, ina faɗi Alaska, Alaska, akwai shi ko ba shi?
Da kyau, suna nan, akwai masu kuɗi.
Okay, shi in ka zo Alaska duka ya fi kowa kuɗi ko bai fi kowa kuɗi ba?
Eh, akwai wanda yake cikin state Alaska ya fi kowa kuɗi, na'am.
Okay, amma an ka doke shi kace da shi wani different state cikin America nan, kaga kamar yana kasa.
Na'am, haka nan ne, an samu wanda zai fi shi. Na'am.
Hello?
Na'am, muna sauraron insha Allah.
So ya depend kan kamar arrangement nan ne, based on arrangement nan in ke magana. So alif da ya'un nan akwai inda suke zuwa yake tough time, akwai inda kuma yake zuwa kasa based on inda aka sa shi, arrangement da aka sa shi.
Na'am. To, masha Allah.
Abin da yake nufi ke. More often than not, su biyun nan ba su yawan gamuwa hakan ga in dai suna cikin jama'a.
Masha Allah. To, kuna sauraron mu live akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Sheikh Shamun Ustaz Jibril shine wanda yake amfanar da mu da bayani. A Sheikh Shamun, akwai wani clip da zan buga maka, ya so in maka tambaya akan wannan clip nan, insha Allah.
To, ba da kafin wannan clip na, ina ga kamar ka fahimci abin da yake nufi ko you are not baka convince ban ka ba wani abu.
Aka sa alhamdulillah, mun buɗe phone line, shi yasa in dai akwai wani ƙarin bayani ne, members da umma sun zo su request a ƙara walwale musu.
Bari in baka wani example, hello?
To, a doki one minute ayi haka, ya so mu in buga clip na. Bismillah Sheikh.
Kaga komi ba mu da abun da ya zama exactly 100% ban da Allah.
Allah akbar, haka nan ne.
So batun suna gamuwa yana tough time nan. Akwai rana guda saboda kuduran Ubangiji da ikon Ubangiji sai ya penetrate, sai wani abu daban ya faru. Baka understand maganan ba.
Na'am, Allah na ya yi wannan duka, na'am.
Allah na iya ya abun ga most of than not.
Masha Allah. To, Sheikh Shamun.
Don shi abin da yake nufi kenan, amma dai ainihi yawanci ba su gamuwa. Don shi muka zuba ta aure muka gan waɗannan abubuwa duka kan tauraron nan bai match su, akwai wani tough time give and take.
To,
abin da yake nufi kenan. Amma an ba shi ba, komai duka ba mu da hannun dai kana expect kamar kullum kullum Germany da USA su ta draw, kullum Germany da Algeria su ta draw, kullum Germany da Ghana ko garurukan da ke N da A ko da Y su ta abun ga wannan kuma ka kawo wani batun wani jahilci don saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah yaf'alu ma yasha, inna Allah yahkum ma yurid. Abun da shi ya gan dama shi yake yi, amma most of the not abubuwan da yake na kaga kamar ainihin trend da yake doka kenan, abun da yake nufi kenan.
Masha Allah, kuna sauraron mu live akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Kibla FM website www.kiblafm.com, ku log on ku grab details, ya so ku kira ku kawo tambayoyinku. Sheikh Shamun, zan buga maka wani audio ya so yi maka wasu tambayoyi a walwale muna magana ga audio nan. Roll the audio. To za a roll muna audio na insha Allah, ya so ka ba mu bayani akan.
A shekaran jiya ina nan wasu samari biyu suka yi gaddama suka zo game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Yusuf, wa ya fi sanin bayanin mafalki. Sai na yi dariya. Sai na ce su fidda mina Annabi sallallahu alaihi wasallam gefe.
In ji Hausawa, ana zancen zafi ba a sa wuta ciki. Su kawo ni da Annabi Yusuf ta bayanin mafarki, amma ya fi ni fa, ba annabi na yadda da annabcin shi. Ya fi ni imani, ya fi ni link, yarjejeniya tsakanina da tsakanin shi da Ubangiji, hands down. Ta kan bayanin mafarki, kai su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Annabi Yusuf extra large. Su aje ni da Annabi Yusuf. Alhamdulillah, in dai in ban iya shi ba to ya wahala.
Masha Allah. Sheikh Shamun Ustaz Jibril, ina fata ka ji audio nan.
Eh, na ji, na saurari.
Kuma muryanka ne, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah. To, a Sheikh Shamun Ustaz, tambaya zai yi maka series of questions. Kowane daya na so ka ba mu bayani, sa'an nan comprehensively kuma ka walwale wannan statement na bayan ka answer yes or no questions na. Na farko, Allah azawajal yana mistake?
Hello?
Na'am, Sheikh Shamun, na zan tambaye ka.
Eh, ina ji.
Na'am, Allah azawajal yana mistake?
A ko kusa, ko kusa, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Masha Allah. Kai kuma kana mistake?
Ina mistake kwarai.
Masha Allah. To, audio da muka sauraron, shi wannan bawan Allah Annabi Yusuf, wanda Allah yake bashi wa'ayi na bayanin mafalki. Wannan source shi nan yana samun shi wurin Allah azawajal, kuma source da ke bashi na Allah azawajal nan bai mistake. Amma shi cikin maganan nan ka ce kaya ka compete da shi, in ba ka defeating shi ba, to ya ji wuya. To yanzu she ordinary people su yi tunani su ce wanda ke iya yayi mistake da kuma wanda ake bashi wa'ayin da yake wa'ayin nan, mai bashi wa'ayin shine Allah, kuma Allah nan bai mistake, ya za su su compete? Ya za ya abin ma yi close? Sheikh Shamun Ostaz, a kan Kibla FM, duniya na sauraron ka, ba da hujja kan wannan maganan nan. Bismillah. To listen to the full program, log on to www.kiblafm.com.